Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allahu a yau mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku magance matsalolin. Misali, a wasu da yawa maza da mata suna fama da matsalan bushewan leɓe. Misali, leɓensu yana bushewa kuma yana canja kala, ba kamar yadda kalan da suka san shi ba ko kuma kalan da na kowa yake da shi. So insha Allahu ku kwantar da hankalinku, yau ga wata hanya da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsala ɗin ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kuna so ko kina so ko kana so ka magance wannan matsala na yawan bushewar leɓe, leɓenka yana yawan bushewa kuma baka son haka, musamman mace leɓenta yana yawan bushewa kuma bata son haka, sannan kuma tana so leɓenta ya zama ya zauna a kalan da yake, ma'ana bai canza kala sakamakon bushewa da yake yi. To insha Allah ga hanyar da za ku yi amfani da ita. Yadda kuwa za ku yi shine za ku samo man ku na riɗi, man riɗi. Za ki iya nemo man riɗinki mai kyau wanda yake kin tabbatar mai kyau ne, wanda in kin je shagon masu Islamic Center ko in kun je masu sai da irin magungunan nan, za ku iya cewa ba ku man riɗi amma mai kyau, original kuke so, sai ka siya. Idan ka siya sai ka kawo shi ka ɗaki ka ko ku kawo shi ku ajiye a ɗakin ku da kuke kwana. Yadda za ku yi wannan amfani da shi kuwa shine idan a ka zo za ka kwanta ko kika zo za ki kwanta, kin gama komai, kwanciya za ki, sai ki ɗauki wannan man riɗin, sai ki ɗan lakata a hannunki, sai ki goggoga a leɓen ki goggoga na sama da na ƙasa, ki goggoga. In kika tabbatar ke da kanki kin tabbatar eh kin goga fa ya gogu sosai, a ranki kin ji cewa ya gogu, ko a ranka ka ji cewa na goga ya gogu sosai, so sai ka bar shi, sai ka rufe wancan, sai kai kwanciyar ka, kai bacci. Kullum kullum in ka zo za ka kwanta, da kullum in ka tashi za ka kwanta, kullum in kuka tashi za ka kwanta, ku shafa wannan, ku shafa. Insha Allah in dai ka kwanta da safe ka tashi, to insha Allah sai ka kai ga ka ga ko kin ga ko ka ga wannan matsalar naka ya kawai zama da za ka ga leɓen ka ya ma daina bushewa sakamakon ka saba kana treating din shi regularly, ma'ana kullum kullum kana yi, kullum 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 kullum. To za ka kai ko za ki kai matakin da zai zama na kin daina samun wannan bushewar leɓe, sannan kuma kalan shi zai dawo, kalan nan nashi pink ne kalan shi ko zai dawo, kalan shi ya dawo pink ɗin nan sosai, ya zama clear, ya zama na a leɓe dai baka da matsala ko baki da matsala. Kin ga wannan hanya ce mai sauƙin gaske da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.